Ita wannan harkar na ga ana ta maganganu a kai. Ita harka ce da ba harka ce da ke harka shari'a ce, ba gwamnati a ciki, tunda doka ce an kama ta an kai ta kotu, kuma kotu ta ba da ajiye ta a gidan gyaran hali ko correctional service, an kai ta gidan gyaran hali, kuma bayan nan aka ga kamar cewa an sake ta. To ni na yi magana da mai girma kwamishin shari'a don a ga a mutane bayani me yake faruwa ko kuma menene ake ciki. To bayanin shi ne cewa ita dai farko kotu ma ga su kansu sun bayar da bayanin cewa su suka ba da umarnin abin da ya faru. Na ga shi kansa PRO na wurin yayi magana, an magana dai shine cewa ba sakinta aka yi ba. Wato bayanin shine cewa wato bayan tana cikin wannan prison, cikin wannan gidan gyaran hali, sai kuma waɗansu suka ƙara rubuta ƙorafi a kanta zuwa wata hukumar jami'an tsaron misali. Su haka suna bincike, su haka su ne suka nemi ta domin ta ci gaba da wancan binciken. Kuma a shari'ance haka ne dama, ko mutum yana ciki ina yake, ko da yana cikin gyaran hali, idan wani bincike ya tashi ana zuwa, amma ba a zuwa a ɗauke shi kawai sai an bi ta hannun kotun, domin sai an je, tunda kotu ta kawo ta bada umarnin a sakaya ta, sai an je an ba kotu bayanin cewa gashi muna buƙatar a bamu ko wannan ko aro ko za mu ɗauka ɗan lokaci ya je a yi bincike, an bincike kuma a maida ita. To haka ba wai sakinta aka yi ba. A to ina tsammanin bayanin da ka gani ba shi na gani ba, amma dai ni abin da sani shine cewa ran Talata ɗin da aka ce za a kai ta, za a kai ta, za a kai ta kotu.
Kenan hakan yana nuna cewa Murja tana hannun hukuma har yanzu kenan, al'umma su kwantar da hankalinsu?
A'a, to dama ai ba wai abin tashin hankali ba, tunda ba wani ko zanga-zanga ko ba ne, magana cewa abu ka'ida ne, ko mu muna ganin cewa an bi ka'ida, tunda dai kamar ga muku haka abin yake. Waɗansu sun yi ƙorafi a kanta bayan tana hannu, su kuma wancan wannan kasancewa tana hannu ba zai hana wancan aikin ba. So suna binciken, suna buƙatar ta. So yanzu sun je kotu sun nemi a ba su ita a da a ci gaba da wannan bincike. So an ba su ita, wataƙila suna bincike, kuma tun da kotu ta ce 20 ga wata gobe kenan ko Talata a dawo da ita, sai a tsaya a gani. A ban Talata za a mai da ita kotu.
Kenan babu hannun gwamnati a cikin wannan al'amari.
A ba hannu wannan ayin kin ji don ana magana wai hannun gwamnati, to ga yan siyasa ne, mukiyan gwamnati ne, kuma su so su gwamnati bakin fenti. Ai ba hannun gwamnati a ciki. Kuma kotu dai ai muka san kotu, tunda kinga dai kotu ce ta kawo mu wannan wuri da sauransu. So ba ma shiga harkar kotu, ko ne yana da matsayinsa, yana da nauyin da aka ɗora masa. So ba kotu ai, kuma ga bayani ai ƙorafi aka yi, na sake nanata, ƙorafi aka yi bayan wannan. So ina gwamnati ta shigo ciki? Ƙorafi aka yi, Hisba ta kama ta, Hisba hukuma ce ta shari'a.
Ai yawancin mutane suna ganin kamar Murja tana ɓangaren Abba Kabir Gida Gida, al'umma suna ganin kamar da sa hannun gwamnati a fitatta.
A to ai ƙwaya da ƙwaya da ra'ayi, ko tana ɓangaren mai girma gwamna ko tana ɓangaren ba wanda in ka tashi yin hukunci ko hukunci sai a ce dan wannan sai ta yi, ai haka ne, kowa da ra'ayinsa. Ai wannan ma zance ne kawai. Kuma a to haka ne, Hisba ba ta gwamnati bace, ba ta ƙarshen gwamnatin Kano bace ta kama ta. In haka ne tun farko ma a ce kada a kama ta mana, ko ai ya so ya ma fi komai sauƙi. So gashi ta ce kuma ai ta ce.
Menene matakin ta a ƙarshe?
Wani matakin ɗauka? Ai na gaya maka bayani ne, ba gwamnati a ciki. Bayani shine cewa mutane su yi haƙuri su bar haka shari'a ta yi ƙare abin za ta ƙare. So duk wannan ce ko shikenan, amma na gaya maka ba hannun gwamnati a ciki. Ai wannan kuma ai an wuce wannan, sai kuma mai tambaya, ai an faɗa ba hannun gwamnati, ba gwamnati ba mu da.
Premier Radio.